Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wanda Ashiru Bilyaminu tare da Ajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda kafin ranar Juma'a shiri ya gama kankama, suna dawowa daga makaranta 12 na rana suka sake sheƙe wankansu suka yi shirin masallaci. Ƙarfe 1 daidai direba ya iso da Alhaji. Ya shigo gida, Magaji na binsa da ledoji a hannunsa. Yaran suka tarbe shi da murna, ya amsa cike da farin ciki kamar yadda yake ji kullum cikin zuciyarsa tamkar 'ya'yansa ne. Hajiya Suwaiba na zaune gefe ta masa sannu da zuwa, ya amsa, sannan ya zarce da faɗin. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ba mu da isasshen lokaci, ga kayan cin suna nan an karɓo daga ɗinki. Ku gani da sauri mu wuce masallaci, muna dawowa insha Allahu za mu wuce Fambeguwa. Ye! Duk suka hau ihu yayin da Hajiya Suwaiba ke fiddo kayan tana faɗin. Ye ma babu shakka, to ni ina nawa? Ya ce ba ki da buƙata maman yara. Ta ce gaskiya ne, lafiyayyar shadda ce mai tsada aka rangaɗa musu ɗinki, ga kuma yadin kaftan shi ma ya aikatu da sarfanin hannu. Kaya sun yi kyau sosai, shi yasa farin cikin yaran ya ƙara ƙaruwa. Ƙoƙari suke yi su sanya a jikinsu. Alhajin ya hana su, ya kaɗa su suka wuce masallaci don sallar Juma'a. Ƙarfe 4 daidai motar Alhaji na shiga rukunin gidajen hukumar bunƙasa kogin Naija da raya karkara reshen Fambeguwa. Ƙaton wuri ne mai ƙunshe da sabbin gine-gine masu kyau da tsarin gaske. Tamkar yadda gwamnatin da ke da kyakkyawan tsari wajen yin ayyukan da ke zuwa daga talakan ƙasa. Motar na tsayawa gaba ɗaya yaran suka yi waje. Suleiman ne kan gaba don ya fi kowa ƙosawa a kawo garin. Hannu biyu ya kame ƙugunsa ya gantsare yana kalle-kalle har su Mudansir da Nasiru suka wuce shi. Khalid ya bi bayansu. Hajiya Suwaiba ta iza ƙeyarsa tana faɗin, to baban kallo mu je. Alhaji na dariya ya ce ai Suleiman da kallo Allah dai ya sawaƙe masa. Aliya ta fito da murnar ta tarbe su, yaran suka rungume ta. Bayan sun natsa da hayaniya aka yi wa Alhajin isan shigowa falo. Ya zauna a kan kujeru masu kyau wanda gaba ɗaya kayan gidajen gwamnati ce ta zuba su, babu abin da babu a ciki sai kayan kicin da suturu kawai. Hajiya Suwaiba ta kawo masa jaririya yayin da suke gaisawa da mai jego kafin ya tambayi ina mutumin nawa. Ta ce ya shiga cikin gari, mutanen Kankiya ne ke tafe, shine yake dakon isowarsu saboda ba su san wuri ba. Ya ce haka ne, to Allah ya kawo su lafiya. Amin ta amsa masa. Sallar la'asar kowa ya fara yi, sannan mai jego ta gabatar musu da abinci. Kaji kam sun sha wuƙa ranan, tabbas ba su yi farin ciki da wannan rana ba, sai brush ake ta yi da su. Gagarin lemo duk mai so ya kaɗa da ruwan sanyi ya jiƙa maƙogwaronsa. Ba su kammala cin abincin ba, Alhaji Barau ya iso da baƙi mota guda, maza da mata. Yana ganin motan Alhaji Abdulrashid farin cikinsa ya ƙaru. Suka fito suka tarbi juna tare da yi wa baƙi barka da sauka. Nan da nan gida ya hautsi ne, shagalin suna ya fara tun a wannan yammacin. Shi kuwa Abdulrashid ƙarfe 6 ya yi niyyar komawa Kaduna, don haka ya yi sallama da kowa ya juya abinsa. Washe gari shagalin suna ya ci gaba da gudana, yarinya ta ci sunan Murjanatu, su kuwa su Suleiman tunda cikinsu ya ɗauka suka bazama yawo cikin kwatas ɗin. Kasancewarsa babban wuri ne dajin Allah ɗebi da kanka.
Sun sha adonsu da sabbin kayansu, ko dama Alhaji Rabi'u ya ɗinka musu na cin suna har da su Suleiman ɗin. Ganin su da sabbin kaya ya sanya shi farin ciki tare da yi wa Alhaji Abdulrashid addu'an fatan alkhairi. Washe garin Lahadi suka sake gwangwajewa da kaftan ɗinsu. Ƙarfe 12 ya kwashe su ya maida gida Kaduna. Yayin da jama'ar Kankiya sai ranar Litinin suka koma, aka bar mai jego ta ci gaba da rainon jaririyarta wato Murjanatu. Bayan shekaru 8, shekaru ne da Alhaji Abdulrashid ya fuskanci matsaloli a ma'aikatarsa. Tun ɗauke Alhaji Bara'u a matsayin mataimakinsa, Allah bai sa ya sake samun na ƙwarai ba. Duk bayan shekaru 2 gwamnatin tarayya ke masa canjin mataimaki, amma duk wanda ya zo yakan zo ne da tasa matsalar wacce sai Alhajin ya yi amfani da ƙarfin kujeransa Allah ya taimake shi ya daidaita musu sahu. Mr. Census ɗan ƙasan Philippines ne kaɗai Alhaji Abdulrashid ya ji daɗin aiki da shi kuma yake kan jin daɗin zama da shi domin shi ne mataimakin nasa a halin yanzu. Amma kash, a 'yan tsakanin nan ne yake shirye-shiryen komawa ƙasarsa, shi yasa gwamnatin tarayya ta sake turo wani Mr. Balogun ya zo ya karɓi kujerar Mr. Sensot. Tun daga ganawar farko da suka yi hankalin Alhaji Abdulrashid bai kwanta da shi ba, har ya iso gida a yammacin yau zuciyarsa na tunanin Mr. Balogun kuma bai san dalilin da ya sa hakan ba. Motarsa ya yi fakin a ƙofar gida, Suleiman ya fito da saurinsa ya tarbe shi. Sannu da zuwa baba, yana fara'a ya amsa, dogo da hankali dace ne, ina sauran 'yan uwan naka? Yana murmushi tare da shafar ƙeyarsa ya amsa, sun tafi labirari ne tun ɗazun. Ya dube shi sosai ya ce, dole ka shafa ƙeya, me ka zauna yi a gida ne yanzu? Wanda ya hana ka zuwa labirarin. Ya ɗan kaɗa kai ya amsa, babu komai baba, kawai jin daɗin ka ko? Ka bar ganin wai dan Mansur zai zana jarabawa ne yasa yake nacin karatu. A'a, dabara ce ta san abin da ya karanta ya zauna masa a ƙwaƙwalwarsa. Me yasa Nasir da Khalid za su fi ka wayan bin nasa su koyo abubuwan da suka dace? To daga yau kaji na faɗa maka, ƙafar su ƙafar ka, da fatan ka ji ni da kyau ko? Ya rankwafar da kai ya ce, ya haƙuri baba, zan rinƙa bin su da yardan Allah. Yawwa, in ji Alhajin kenan. Ya wuce, Suleiman ya bi bayansa ɗauke da jakar ofis ɗinsa. Tana kwance a doguwar kujera ba ta iya ma ko da tashi ne, a haka take masa sannu da zuwa. Ya amsa yana zama a hannun kujeran. Yaya jikin naki? Ta ce da sauƙi Alhaji. Ya ɗan zura mata ido, da alamun Hajiya Suwaiba ta canza masa sosai, kuma babu shakka akwai ciwo sosai yana cinta a jiki. Ya ɗan yi guntun tsaki ya ce, madam, ya fa kamata ki je babban asibiti ne, wannan malariyar taki ta yi yawa, kamar ba a sha masa magani. Ta numfasa ta ce, ni ma shawaran hakan nake yi. Ka shiga ɗaki zan kawo maka abincinka yanzu, akwai wata magana da nake son mu yi da kai. Ya miƙe ya ce, ina jiranki. Ya wuce ɗakinsa ya bar ta tana yunƙuri za ta tashi. Ta jima zaune idanuwanta rufe saboda jiri da ya sa ta ganin duhu, kafin ta tashi ta shiga kicin ta ɗauko masa abincinsa. Ta same shi a ɗakin, ya rage kayan jikinsa yana kishingiɗe yana hutawa. Ta nufi inda wata darduma ke shimfiɗe ta ajiye kayan abincin. A can ya same ta shi ma ya zauna, ta zuba masa kuskus da miyan kayan lambu. Ya ce, kina fama da kanki kika je kina wannan wahalar ko? Ta ce, a'a wallahi, ni ma irin miyar nake sha'awa shi yasa na dage na yi ta. Ya yi murmushi ya ce da ita, ai laifinki ne, kin hana a samo miki mai aiki. Gashi ke 'ya'yan naki duka maza ne, babu mai iya kauda miki da koda kara ne, sai dai masu ƙaro miki. Ta ce, ba wannan ne matsalar da ta dame ni ba Alhaji. Ya kai abinci baki sannan ya ce da ita, mecece matsalar ki hajiya ta? Ta gyara zama ta jingina da bango sosai sannan ta ce, Alhaji, a kullum tunanina yawan shekarunmu da ke ƙara shuɗewa a koda yaushe. Idan na faɗi daidai, ina ganin a yanzu ka ba wa shekaru 56 baya, yayin da ni kuma nake shirin kamo 42. Abin da nake so ka fahimce ni a nan shine, Alhaji, daga ni har kai mun fara kama shekarun gangara ne, sai fatan gamawa da kalmar shahada. Amma kafin nan Alhaji, ya kamata ka gane cewar Magaji yana da muhimmanci a kowace al'umma, kuma na san su Goggo za su so su ga ƙwanka kasancewarka ɗa namiji tilo wanda suke gani suna jin daɗi. Hausawa kuwa na cewa abin da ke cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi, idan kuwa haka ne tabbas su Goggo sun yi haƙuri, ya kamata mu san halin da muke ciki. Ya ajiye cokali ya mata zuru da ido. Ban fahimce ki ba fa Suwaiba, wata magana kika ji daga wajensu? Ta girgiza kai, ko kaɗan wallahi, amma zai zama rashin adalci idan na sa ido a wannan zaman namu ya ci gaba a haka. Alhalin kullum zuciya tana bani shawaran in baka dama ka ƙara aure. Wataƙila rabon ba a jikina yake ba. Baki buɗe yake ta kallonta. Wannan wace irin zuciya ce ta baki shawarar nan Suwaiba? Ta ce mai so na da adalci Alhaji, ina ganin kuma ta yi min daidai. Tunda an kusa gama ginin ka na Tudun Wada, to ka samu koda 'yar bazawara ce ka aura, wataƙila ka samu rabonka Alhaji. Wallahi da gaske nake wannan maganar, haka ma nake son ka ɗauke ta da gasken. Ya numfasa ya kaɗa kai kafin ya ce, na ji jawabinki, amma ki bani ɗan lokaci ni ma in shawarci tawa zuciyan. Ni yanzu damuwata malariyar nan taki da ta ƙici ta cinyewa, shi yasa na ce mu je babban asibiti tunda magungunan kilinik ɗin ba su yi maki ba. Ta ce to shi kenan, amma don Allah Alhaji kar ka ce min a'a. Ya ce don me zan ce miki a'a idan har e ce haƙiƙanin abin da ya dace? Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za mu samu magada masu albarka. Idan kuma Allah bai nufa ba, ai ga su Suleiman nan, su ma 'ya'yanmu ne. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa muka jawo su a jikinmu. Wataƙila su ne za su riƙe mu idan ƙarfinmu ya ƙare. Ni wallahi da na jikin ce akwai magana ma na zaci akan ƙin zuwan Suleiman labirari ne. Ta yi ɗan murmushi ta ce ai ni Suleiman ya girme ni tunda ya kere ni a tsawo, idanuwansa na hango ƙoƙon kaina, idan bai so abu ba ko an ce ya yi to ba a daɗin rai zai yi shi ba. Ya ce duk ranar da kika gaya masa bai ji ba, ki taka kujera ki tsinka masa mari, zai tabbatar da cewa ke ce kika haife shi, dole ya bi maganarki. Kuma na gaya masa kar ya kuskura in sake dawowa in tarar an tafi an bar shi. Ta yi ‘yar dariya ta ce Alhaji kenan, in taka kujera fa ka ce, tun daga nan baka hango ana min dariya ba, shi kansa ma dariyar yake yi. Ta ce oho, da ziga ni kake yi don a yi min dariya ko? Ya ce dama kullum sai na yi duk lokacin da na ganki cikinsu zabga zabga da su, a raina nake faɗin girman ɗa babu wuya a gurin Allah. Suna cikin dariyar suka ji sallaman samarin nasu, sun sanyo kai cikin falon, ɗaya na faɗin mamanmu, ina mamanmu? Daga ciki ta amsa masu gani nan kun dawo. Suka yi sallama ɗakin, mun dawo mama. Baba sannu da zuwa, ya amsa yana duban su har sun juya za su fice ya kira su. Kai, ku zo nan. Suka dawo gabansa suka zube. Me yasa idan za ku tafi labirari ba kwa tasa Suleiman ku je tare? Mansur ya ce, Baba, ka san halin Suleiman, idan ya ce ba zai yi abu ba, babu wanda ya isa ya sa shi. Ya katse shi da cewa ni na isa, don haka duk lokacin da ya ce ba zai yi abin da ya kamata ba, ka tabbatar da ka sanar da ni. Ya ce to baba, dama kuwa ina son gaya maka. Suleiman ya daina zama a yi karatun asubahi da shi, da zarar an idar da sallah yake tserowa gida. Shi Suleiman ɗin? Hajiya Suwaiba ta cafke, ka ji ko? Ni ma ban san yana hakan ba wallahi. Shi yasa tuntuni baka ji na faɗa maka ba. Kuma ko da na sanin kada in gaya maka ya ce ƙarya nake yi masa gulmace, kuma baya yin hakan sai ya ga idan ka yi tafiya. Ya ce ƙyale ɗan butar ƙasa, je ka kira min shi Khalid. Ya tashi da sauri ya ficewarsa yayin da Alhaji ke ci gaba da faɗa, me yasa Sule yake haka ne? Me yake son ya zama? Ya yi tsawon ƙafa ko kuma yana bin wasu lalatattun yara ne a makaranta? Ya tambaya yana kallon Mansur. Ya kaɗa kai ya ce da shi a ababa duk abokanansa ne na da, bai sauya su ba. Shigowarsu ce ta ɗauke hankalinsu zuwa gare su. Dawo nan kusa da ni ka tsuguna, idan ta kai ga ka sha duka ne ba sai ne wahalar kamo ka ba. Ya fara raba idanuwa yana kallon Mansur, ya tsuguna gefen Alhajin ya ce me na yi kuma baba?
Ya ce, da me da me ka sani cikin boko da Muhammadiyya da har ka fara zuƙewa a neman ilimi? Ya yi shiru kai sunkuye, wato har kai ka yi girman da za ka fara gudun karatun asubahi ko? To ko ni ina zaman yin ta idan har na samu lokacin yin hakan, balle kai da yanzu ka tsoma yatsa. To saurare ni da kyau ka ji ni, ina son wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe, ba na son in sake jin magana makamanciyar wannan. Ka ji ni ko? Ya yi shiru fuska a kumbure. Duk inda 'yan uwanka za su nemi ilimi, ka tabbatar kana cikinsu, kamar yadda na gaya maka ɗazu. Ina son dukkaninku ku sani, ilimin nan ne kaɗai za mu ba ku ya zama gata a gare ku duniya da lahira, muddin kuka yi amfani da shi yadda ya kamata. Ina fatan Suleiman ya ji ni ko? Ya ce, na ji baba, ka yi haƙuri. Ya ce, na yi shi kenan, ku tashi, Allah ya yi muku albarka. Suka amsa da cewa amin, amma ban da Suleiman, haushi ya hana shi amsawa. Su Mansur sun yi masa gulma, suka bar ɗakinsu ukun suka shige ɗakinsu. Shi kuwa Suleiman waje ya fushewarsa, haushi kamar ta kashe shi. Har garin Allah ya waye baya wa su Mansur magana. Abun bai wani damu Mansur da Nasir ba, amma shi Khalid da yake tsaransa ne sai abun ya dame shi. Suleiman ne kaɗai kwance cikin ɗakin Khalid, ya shigo ya same shi ya zauna a gefe ya ce, wai kai me ke damunka ne Suleiman? Ya watso masa wani irin harara ya ce, ban sanin ba. Ya ce, na ga dai haka kawai ba za ka daina yi wa mutane magana ba. Ya tashi zaune a fusace ya ce, kai malam kalle ni nan, ban san surutu, ba dai gulma ba ce, idan a bari ce a je a yi ta yi. Khalid ya bi shi da kallo kafin ya ce, ai ba gulma ba ce, gaskiya ce, kuma baba ne ya ce a gaya masa duk abin da wani ya yi ba daidai ba. Ya sake watso masa wani irin harara. Na dai ce ba na son surutu ko malam, tunda abin haka ne, mu je a hakan. Kallon kowa nake yi, yawwa. Daga yau kuma ka sani, har Murjan ma babu ruwana da ita. Yana dariya ya ce, Murja kuma? Daidai lokacin Mansur ya kawo kai ya cafke maganar, me Murja ta yi ake yin maganarta? Khalid ya ce, wai fushinmu ne ya shafe ta. Suleiman ke cewa har ita babu ruwansa da ita. Mansur ya ƙyalƙyale da dariya ya zauna da bas bakin gado ya dube shi. Kai yaro man kaza, kai dama har ka kama da gaske ne? Daga ji baba yana maka wasa yana cewa yana maka riƙon Murja, lallai Suleiman kai yaro ne. To wai ma me ya kawo maganar Murja cikin maganar mu? Na lura ba ka son gaskiya Suleiman, idan baba bai yi maka faɗa ba, wa kake son yi maka? Ka yi tunani mana. Ya ja dogon tsaki ya tashi ya bar su a ɗakin suna te masa dariya. Khalid ya ce, kenan shi nan ya kama da gaske yana son Murja ne ko? Ya taɓe baki ya ce, oho masa. Suka ci gaba da dariyarsu. Ranar Litinin da sassafe Hajiya Suwaiba direba ya fara ajiyewa a asibiti, sannan ya dawo ya kwashi Alhaji da su Suleiman. Tana zaune tana jiran likita har ta gaji, ta kai ga kwanciya bisa kan dogon bencin da ke wurin. Jimawa kaɗan likitoci suka zo aka shigo da sabbin katina na yau tare da sauran masu jinya. Allah da ikonsa nata ne na farko, ko da yake ta doko sammako, saboda haka ita ta fara shiga wajen likitan kasancewar ta mace ce. Ta yi mata bayanin komai har da irin magungunan da ta sha na kilinik. Take nan gwaje-gwaje ta rubuta mata kala uku ta tura ta ɗakin yin gwaji. Na jini kala biyu, na fitsari guda ɗaya. Duk ta bayar ta zauna jiran sakamako. Cikin 'yan mintocin da ba su wuce 20 ba aka kira ta ta amshi sakamakon guda uku. Ta koma cikin ofishin likitan tana zaune gefe har ta sallami wacce take gabanta. Sannan ta dubi Hajiya Suwaiba ta ce, kawo nan mu ga sakamakon. Ta taso ta miƙa mata kafin ta zauna jigum tana jira. Tana gama dubawa ta kalle ta ɗauke da fara'a ta ce, madam, baki gane juna biyu gare ki ba ne? Na'am, ta amsa don bata fahimci bayanin nata ba ta ce, ciki gare ki wata 2. Take nan ta ɗauke wuta idan ta waje baki sake tana kallon likitan. Ita ma ta zura mata ido ta ce, kamar baki yarda ba na gani, ai kamata yayi ki gane hakan sai ka ce wani na farko. Ta yi wani wawan ajiyar zuciya ta ɗaga hannu sama tana faɗin, Allah, Allah na gode maka.
Mamaki ya kama likitan ganin hawaye na zuba a idon Hajiya Suwaiba, saboda haka ta katse ta da cewa, "Me yasa kuma haka, madam?" Ta kaɗa kai cike da murna ta ce, "Dole likita, wallahi dole in yi kukan farin ciki. Ban taɓa samun ciki ba, shekaru 28 kenan da aurenmu da mai gidana likita, ya ba zan yi kuka ba?" Likitan da kanta ta taso ta dafa kafaɗinta biyu ta ce da ita, "Gaskiya ina taya ki murna ke da mai gidanki, amma ki kwantar da hankalinki ki saurari bayanin da zan yi miki, kin gane ko?" Ta goge hawayenta yayin da likita ta dawo kan kujeranta ta zauna. Ta fara cewa, "Kamar yadda na gaya miki, kina da ciki, sannan akwai malaria a tattare da ke, kuma illa ce babba ga mace mai ciki ta sami zazzaɓin cizon sauro. Don haka dole za ki fara awo tun yanzu don mu tabbatar da cewa malariyan nan ta rabu da ke. Saboda haka yanzu zan rubuta miki magunguna, zan kuma baki takarda ki kai can sashin masu ciki, can za su ƙara miki dukkanin bayanin da suka dace, kin gane ko?" Ta amsa, "To likita, an gode fa." Likita ta rubuta wa Hajiya Suwaiba magunguna, tana tsuma kamar ta yi tsuntsuwa ta kai wa Alhaji Albishir. Ta miƙo mata takardu guda biyu, ɗaya ta magunguna ne, ɗaya wacce za ta kai sashin masu ciki ne. Tana godiya ta ficewarta kai tsaye ɓangaren masu cikin ta wuce. Ta kai takardan, sistan ta mata dukkanin bayani akan shirye-shiryen fara awo da zuwa ganin likita duk bayan sati 2. Ta dawo gida ɗauke da farin ciki da baya misaltuwa. Lokaci kuwa ƙarfe 10 daidai na safiya tana ajiye mayafi. Alwala ta shige bayi ta yo, ta hau sallaya ta ba da nafila raka'a biyu, ta yi wa Allah godiya tare da ƙara nuna farin cikinta ga kyautar da ya bata, sannan ta roƙe shi ƙarin lafiya kuma ya albarkaci abin da ya bata. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai wanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.